Yanzu da yake gwamnan Katsina mutum ne mai ilimi, mai hangen nesa, mai adalci, wani irin tukuici ya dawo da shi? Ba cewa ko mace ko namiji wanda ya haddace Qur'ani ya je ya ɗau nauyin karatunsu ba. In likita zaka karanta, in menene zaka karanta, ya ɗau nauyin karatun ku.
Tun daga farko har ƙarshe.
Tun daga farko har ƙarshe. Duk ba wannan muka rasa ba a Najeriya, irin wannan taimako aka wulakantar da almajirai, shi kowane sakarai sai ga wai almajiri shine wulakantacce.
Kuma maza da mata.
Sauran gwamnoni, na ji an ce na Jigawa ma yayi haka.
Da kyau.
Ba wai na ji an ce ba, ɗaya daga cikin yarana ma ya samu tagomashin na Jigawan.
Da kyau.
Kuma adalci aka yi, aka zo tsangaya taka tafi sheka. In ka ci jarabawa ka ci. Allah ya saka musu da alkhairi. Shi yasa da sun ɗauki irin wannan shawarwarin gwamnoni, da wani sakare bai zo yana rena musu hankali ba, a shirya wa annabi ƙarya, a ƙaryata ka kasa gaskata, ka ce gwamna ya zo ya maka aiki. Yanzu wannan fagen dagar da ake ciki, ka zo ka faɗa mana, mu zo mu faɗa, mutane suna da hankali, sai a gane waye maƙiyin annabi, waye masoyin annabi. Duk duniya ba littafin da zaka ga inda aka mutunta manzon Allah irin Qur'ani. Ka ce ba aiko ma Shehu Tijjani ba, mun duba Qur'ani, shi ma Bukhari da Muslim ba aiko shi ba. Shi kenan wancan daga ƙaryata shi kuma wannan sai ka ce gwamnoni su ɗau mataki ko ka hana su ƙura. Kai ƙuri'a ke ba da mulki ko Allah? Jahilun murakkabun. Qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadiru. Da ƙuri'arka da ƙuri'arku da rashin ta, in ka mutu sai Allah ya fasa ba wani gwamnan mulki. Gwamnoni, ku kwantar da hankalinku, duk duniya ba mai ba ku mulki sai Allah. Ƙarya suke, su daina jefa muku ƙuri'a har abada. Allah in ya ƙaddara za ka yi mulki sai ka yi. Da yake kai faskare ne, baka ma gane Allah ne ke ba da mulki ba. Faskare.
Allah ya saka alkhairi.
Wai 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 wallahi ba za mu je, kar Allah ya sa ka jefa musu ƙuri'a. Bari ka aje ƙuri'a ka kakka jefa, mu kuma za mu yi musu addu'a su ci. Mu gani da ƙuri'a da addu'a wacce tafi. Mutumin da ya ce ma da ta ƙur'ani su zo kamar gwamnan Katsinan nan ya ɗau nauyinsu, abin da muke ta fama kuɗin mu ɗau nauyin karatunsu ko su zama jami'an tsaro duk ya gagare mu. Ya ce a zo in dai ka haddace ƙur'ani ya ɗauke ka. Da irin mahaddata ƙur'ani ne a gwamnati, wannan karnukan za su dai su rena musu hankali ne. Yo karan ma ya haushi a wurin. Kana faskare da ƙuri'ar ka ka aje, mu kuma za mu raka ku da addu'a da ayar ƙur'ani. Mu gani ƙuri'a ce tafi ayar ko kuwa.
Yi mana.
Yo ai ka ji ma dakta. Saboda haka a lokacin da kuka aje ƙuri'a ba za ku jefa gwamnoni ba saboda sun ƙi faɗa da Allah. Mu kuma yau, daga yau zuwa ranar gobe zuwa har lokacin zaɓe, duk gwamnan da ya mutunta ƙur'ani mu kuma mun sadaukar masa da addu'an mu dare da rana. Kuma Allah ne ya ce ud'uni astajib lakum. Kuma haka idan wulaƙanci kai mana ma muka yi addu'ar, kamar yadda Allah ya buɗa mana ƙofa. Musa da bala'i ya kai bala'i ce rabbana damis ala amwalihim washdid ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Bakar addu'ar da ranar ta faran ma da ranar ta. Ka taba Qur'ani mai maka bakar. Dan annaba suka fara. Mu ne muku albashir, ba yaudara, babu menene je ka dawo. Duk wanda ya ce ba zai ba ku ƙura ba, mu kuma za mu ba ku addu'a. Da ƙuri'a da addu'a mu kuma za mu haɗa.
Gaskiya ne.
Ko su miliyan ne. Kai daga ina kake? Mai wa yake ba da mulkin, yawa ne ko Allah? Wannan aya kai bata je rimin ke ba, ina jin yawa ke ba da mulki kuwa. Shi fa Allah wannan innar rududin da kuke zaɓen ba fa shi ba ne.
Ba shi ba ne wallahi.
Wallahi sai wanda Allah ya ga dama. To tunda gwamna bai yi faɗa da Qur'ani ba, mu kuma za mu zo mu gaya wa Allah, mu ce Allah ga su can suna jefa takardun banza, mu ko mun jefo aya ka, Allah taimake shi. Ku jefa ƙuri'ar ko kuma ku ƙi jefa ƙuri'a, mu mu jefa ƙuri'a ko mu jefa addu'ar. Kuma duk gwamnan da ya mutunta Ƙur'ani irin gwamnan Jigawa nan da na Kano, dan namu nan shi ma ba laifi bai tsangwami Ƙur'ani ba, da na Katsina, su ne suka fita suna tallan neman alaramomi. Wallahi da ƙuri'an mu da addu'a mu duk za mu jefo muku ita. Kuma duk gwamnan da ya ce zai jefa Ƙur'ani bala'i, mu ma za mu jefa masa bala'i iya addu'ar.
Dan Musa muka koyi da shi annabi.
Gaskiya.
Ai da kuma da rabbana da misba ya ce kuma Fir'auna yawa da Allah ƙarfin Fir'auna ya hana addu'a ta ragargaza shi. To balle fa. Saboda haka ƙaunar annabi na Qur'ani, wa ma arsalnaka illa kafatan. Shi duk wanda ya zo ya ce wai ka ƙaryata shi, ko a gidansa ba aiko shi ba, ɗan damfara ne a cikin musulunci. Annabi ne kafatan linnasi, annabin Afirka, annabin Larabawa, annabin Turawa, annabin Kanawa, annabin Katsinawa, annabin Haɗejawa.
Allah saka da alkhairi.
Duk wanda ya kai muku wani labari ba na annabi ba, ɗan damfara ne.
Da gaske.
Kafatan linnasi, shi kuma da me ya zo? Da Alqur'ani. Inna arsalnaka bil haqqi, mu muka turo ka da Alqur'ani. Kai ka turo, an turo ka da ra'ayi da ijma'i, waye turo shi? Baka da certificate ma Aisha, ba ID card ba, certificate ne baka da shi.
Lalle kuwa. Ba certificate.
Wai yanzu mu da wayo mu ta Qur'ani zaka zo ka ce wai zaka razana gwamnonin an gama irin na ne jahilai, wai ba za ku jefa ƙura ba. To mu da ƙura'a da addu'a duk za mu jefa muku, a zuba mu gani. Ai na gaya ma faskare ne ma Aisha.
Na gaske.
Renanka. Kafatan linnasi ne annabi. Duk wanda ya zo ma da magana wane ya ce kaza addini, ka ce shi kafatan linnasi ne shi ma.
Ko kuwa.
To mu muna bin kafatan linnasi.
Gaskiya.